واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, Juma'atul babbar rana. Da fatan kun yi sallan Juma'a lafiya a duk inda kuke a faɗin duniya. Wanda yake insha Allah za mu ci gaba da tattauna a wannan maudu'i da muke, wannan shiri da muke gabatarwa na rayuwa da addini. Kuma ko da lokaci muna ɗaukan maudu'ai iri-iri. Insha Allahu, wato za mu muke tattaunawa ainihin wato da malaman namu insha Allah. Ku kanku masu kallo da sauraro za ku iya turo da saƙonninku da tambayoyinku akan wannan lamba da Injiniya Adamu Sado ya saka, wanda yake insha Allahu za ku rage sautin talabijin, wanda yake za mu ji ku, mu fahimce ku da tambayanku da kuka turo insha Allah. Madalla, za mu tattauna akan alamomin tashin alƙiyama. Alamomin tashin alƙiyama a yau suna nan da yawa, yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To gaskiya akwai su wanda suke ga sunan alamomin ɗin ga sunan da yawa a faɗin duniya, wanda yake insha Allahu malam zai bayyana mana su kuma zai zazzano mana su, kuma za mu ji illolin da kuma yadda dai ya kasance dai za mu bi dai wato ya kasance mun tsira insha Allahu rabbi. Madalla, malam, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya barista. Barka.
Barka da ganinka.
Yawwa.
Kwana da yawa.
Kwana da yawa.
To.
Alhamdulillah.
Madalla. Ka ji abin da za mu tattauna a kai?
Na'am, na'am.
Wanda maudu'i ne wanda da na ce ma Adamu Sado ga abin da za mu tattauna, Adamu Sado ya ce ana zaune lafiya.
Wato ana zaune lafiya, za mu tada kiyama.
Za mu tada kiyama.
Na'am.
Injiniyan mu kenan. Ko ina tsoro ne ban sani ba.
A to, kowa, ka san kowa ka ce kowa na so ya shiga aljanna, amma idan aka ce to ga mutuwa ba mai so.
Amma ba ya so ya mutu ko?
Yau, ba mai so ya mutu, amma aka ce Allah ya sa mu shiga aljanna, sai kowa ya ce amin.
Amma Allah ya sa mu mutu fa.
Allah ya sa mu mutu kuma ba mai amsa.
Ba, to, madalla. Bismillah.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, Muhammad bin Abdullah, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi ila yawmiddin.
Na'am.
Ya 'yan uwa masu sauraron mu a gida da waje, na yi muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
To, wannan maudu'i na alamomin tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama dai farko yana daga cikin wato rukunan Musulunci guda, wato rukunan imani guda shida.
Na'am.
Rukunan imani guda shida. Akwai imani da ranar tashin alƙiyama, ranar ƙarshe, ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
Don hakan nan, musulmi yana mai imani da ranar tashin alƙiyama.
Na'am.
To, ranar tashin alƙiyama ita ce rana ta ƙarshe.
Na'am.
Saboda daga lokacin da aka ce wannan ranar ta tsaya, to shi kenan babu wata ranar da za ta zo bayanta. Shi sa aka kira ta ranar ƙarshe, yawmul akhir, wato ranar ta ƙarshe.
Na'am.
To, ita wannan ranar kuma, ita ranar alƙiyama, tsayuwanta Allah ya ɓoye ta.
Na'am.
Allah ya ɓoye wannan ranar. Wato ba wanda ya san ta.
Na'am. Ranar da za ta faru.
Ranar da za ta faru, ba wanda ya san wannan ranar ɗin.
Na'am.
Shi sa da dama Tuntuni mutane sun dinga tambayar manzon Allah. Har Allah yana cewa yas'alunaka anis sa'a. Qul ilmuha inda rabbik. Ka ce ilimin ta yana gurin Ubangijinka. Wayansu ma sai yas'alunaka anis sa'a ayyana mursaha, wai yaushe za turo ta ne? Suna tambayan manzon Allah da dama, sun dinga tambaya yaushe ne, yaushe ne. To shi sa daga cikin tambaya ma da mala'ika Jibril lokacin da ya zo yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi game da musulunci, sai tambaye shi yaushe ne, yaushe ne za a yi tashi alƙiyama.
Na'am.
Fa akhbirni anis sa'a, ba ni labari game da tashi alƙiyama. Shi Annabi ya ce mishi, ai mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Wanda ake tambayansa bai zamo mafi sani fiye da wanda yake tambaya ba.
Na'am.
To ka gani, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimansa, sai Allah ya nuna, kaga wannan tausayawa ne ma ga bayinsa. Kada ka ce kiyama ya zo maka haka baktatan. Haka zai zo da mutane, la ya'tikum illa bakta, kamar da Allah ya faɗi.
Na'am.
Allah ya ce bai zo mutane ba sai baktatan.
Kai tsaye.
Kai tsaye, ba zato ba tsammani. Haka alƙiyama zai zo wa mutane. Wani ya tashi zai je ya ɗauki digansa da ratonsa za shi gonansa, ƙiyama za ta tsaya nan zai faɗi. Wani ya shirya zai je aiki, zai tada motansa, a nan ƙiyama za ta same shi. Wani gashi nan ya je yana shan giya, zai yana ɓarna, ƙiyama ta sa. Haka za ta zo baktan wa mutane.
Wani ya miƙa dala yana karɓan naira.
Yawwa.
Wani ya miƙa sefa yana karɓan dala.
Kafin ya ɗauki kuɗi a hannunsa, ƙiyaman ta tsaya.
Wani ya miƙa sefa yana karɓan dola ko euro.
Ƙiyama za ta tsaya masa. To duk haka dai ƙiyama za ta zo mutane ba zato ba tsammani.
Na'am.
To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimansa, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya alamu. Wannan alamun in da shi mutum zai auna ya gani, ya ga wato ƙiyama, ashe ƙiyama na zuwa. To wannan alamun in shi wato Kur'ani ya kawo wa'yansu. An gane ba? Sannan kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya kawo wa'yansu.
Na'am.
To shi sa a duk wani lokaci muna bukatan, kaga kenan, mu je makaranta. Saboda idan muka je makaranta, a nan za mu kuɓuta, za mu gane
Kowa zai san hanyar da zai bi.
Hanyar da za ka ɗauki, za ka san menene yake gabanka. A gane ba?
Na'am.
Za mu san menene yake gabanmu. Yanzu ga wayansu alamomin tashi alƙiyama da suna bayyana, amma ba wanda zai sani kuma sai dai malami ko kuma almajiri.
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Ka gani? To, da za mu je makaranta muna karatu, mu ma sai mu ga mun gane Allah na nuna mana. Ka san shi wato aya, bayan ayan na Alkur'ani, akwai ayatul kauniyya.
Akwai ayoyi a bayyane.
Ayoyi da suke naka, suke Allah yana nuna su.
A Zahirance.
Allah na nuna wa mutane wannan ayoyin in ga sunan Allah na nuna wa mutane wannan ayoyin in.
Na'am.
To, don hakan nan manzon Allah ya faɗi alamomi wanda za su zo. Idan aka ga alamomin in, to za a ga cewa ƙiyama ya kusa.
Na'am. Kamar wane iri ne?
To, tun ma zuwan manzon Allah ma tukun ƙiyama ya kusa.
Shi ma zuwan shi alamomin zuwan
Shi ma haka manzon Allah ya faɗi da kansa.
Na'am.
Manzon Allah ya ce an turo ni tsakanina da tashi alƙiyama ban wuce haka ba. Manzon Allah ya danna hannunsa haka.
Tsakanin wannan yatsotsi guda biyu.
Wato kusa-kusa kenan. Kaɗan ne saura ƙiyama za ta tsaya.
Na'am.
To yanzu ka ɗauki mutuwan manzon Allah, muna tafiya kusan shekara nawa?
1445 ne ko?
Eh, to ba wannan ba mutuwa ba ne. Wannan hijira ne.
Bayan hijira, dai bayan hijira.
To ka saka idan yau muna nan a shekara 1445 Hijira ba, sai ka cire 10.
hijira.
To sai ka ce yanzu tsakanin mutuwan manzon Allah shekara 400 da Da 45 da 35 ne.
30. 35.
Saboda manzon Allah bayan hijira, manzon Allah shekara 10 kawai yayi Ya rasu.
ya rasu.
To ka gani kuma an so mu ɗirga kalandan hijira kuma bayan hijira ne. Yasa aka kira shi kalama hijiriya.
Na'am.
Yawwa. To yanzu ka gani, shi sa wayansu daga cikin maganganun da wayansu malamai suke cewa manzon Allah bai zai yi shekara 2000 ba a ƙasa, zai tashi alƙiyama. To kaga su ma wayannan malaman ƙoƙarin suka yi da ban san da wayansu dalilai suka dogara ba.
Da me suka dogara ba.
Ka gani, wato idan ka ɗauki wannan maganan nasu, kaga ya kusa kenan. Yanzu kenan wato manzon Allah ma da rasuwansa shekara 1400, wato bai zai wuce shekaru kusan 500 ba haka Da dai ɗan gaba da zai saura ana su fahimta, Allahu a'lam.
nan gaba. Na'am.
Na'am. To manzon Allah ya gaya wa mutane, ya gaya ma al'ummansa cewa ga alamomin da za su iya in kuka gani to za ku san wato kiyama ya kusa.
Na'am.
To wayannan alamomin in suna da yawa. Kasancewa suna da yawa da kuma yanda suka zo a cikin nassi, she malamai suka kasa alaman zuwa ga kashi biyu. Akwai malaman da suka ce akwai alƙiyama, akwai alamatu sugra, alamatu sugra.
Manyan alamomi
A ƙanana, sugra wato Ƙanana kenan.
Sugura ƙanana. Akwai kubra.
Akwai alamatul kubra.
Kubra manya.
Akwai manyan alamomi. Suka ce alamatu sugra, suka ce ƙananan alamomi su ne wanda suka fara faruwa tun lokacin manzon Allah ma na nan.
Su ne.
Suka soma faruwa har zuwa bayan manzon Allah suna ci gaba da faruwa.
Na'am.
Ka gani? To suka ce alamatul kubra kuma manyan alamomi, suka ce su ne idan suka zo, idan ɗaya ya zo, to na gaban zuwa zai kaushe dai tashi alƙiyama. Su ba zai tsaya ba.
Suna bi baya.
Yawa, su za su bi baya. Amma su alamomi, ƙananan alamomi ana iya ganin su bayan shekaru, bayan fatra ilal fitra, bayan wani lokaci zuwa wani lokaci sukan bayyana.
Na'am.
Na'am. Yanzu idan muka fara da ƙananan alamomi, ka gani, in muka koma hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Sayyidina Umar, wanda mafi yawancin mu mun haddace, shine hadisi da ake cewa hadisu Jibril. Shine hadisi na biyu a cikin arba'una hadis na Imam Nawawi, wanda na kawo shi ɗan kaɗan lokacin da mala'ika Jibril ya iso ya samu sahabbai, annabi na zaune da sahabbai suna ɗan hutawa, annabi sallallahu yana zaune da su yana musu ɗan nasiya. Shi suka kai mutum ya shigo musu, ba su ga ta inda ma ya fito ba. Kwatsam kawai suka gan shi a cikinsu, gashi nan babu wata alaman tafiya tattare da shi.
Suka gan shi dai kaman daga sama.
Kaman daga sama ya jiro. Kasan mutum in ya zo daga tafiya kaman a dan nan ba mota ba jirgin sama, zai zo a gajiye, ya galabaita, kuma zai zo busu-busu a jikinsa, ga ƙura, ga gashinsa ya cikukuye.
busu busu,
To amma duk wannan babu. Yanzu kaga muna cikin zamanin daga VIP za ka shiga ma mota ka tafi ka iso yawun da ba san ma daga tafiya kake ba.
Haka ne.
Ka shiga cikin sanyi, ka fita cikin sanyi, ba wani abu ka ji ba. Ga jirgin sama, in ma za ka yawun da bai fice minti 30 ya isa ba.
Kana ka
Yanzu wato kana iya ce da mutum jira ni, ka je Yawunde ka ɗauko kuma jirgi ka dawo, bai san ma ka je Yawunde ba. A hawa ɗaya ka gama da shi, ka gama komai. Kaga don amma ka kasan mu ba isasshen jirgin sama da za ka iya wannan.
Ba za ka yi wannan ba.
Yawa, amma kaman na san irin su babban ƙasa Najeriya, akwai jirgin yawo da yawa.
Jiragen yawo.
Yawa, jiragen yawo da yawa. Mutum zai tashi yanzu ya ce ma jira na Maiduguri ko a Lagos, ya tashi yanzu ya dawo, ina zuwa, ya shiga ya iso, sannan kuma ya sake ɗauka a Lagos ya ce bari jira ni ina zuwa, ya zawo Kaga wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu zamani, dama manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani mutane za su dinga hawa ƙarfe.
Ina zuwa. Ya je Kano.
Kaga shi wannan ma alama ne, kaga zuwan motoci da me, kaga ƙarfe me ƙarfe, yau ga mota, ga jirgin sama, ga me da me, duk ga sunan sun zo. To ka gani, to manzon Allah yana zaune da sahabbai, mala'ika Jibril a lokacin ba su san mala'ika Jibril ba ne, ya bullo musu hakan nan ya fito. Sayyidina Umar ya ce ba wanda ya san shi a cikinmu, kuma ya zo ya zauna a gurin Annabi sallama, ya soma masa tambayoyi. To daga cikin tambayin da ya masa sai ya ce fa akhbirni ani sa'a. Ya ce Annabi sallama, ina so ka gaya mini, ka bani labari game da tashi alƙiyama, yaushe ne? Shi manzo Allah ya ce mishi a tashi alƙiyama ban san ta ba. Ni ban san yaushe ba ne, kuma haka ma mai tambaya ma bai san yaushe ba ne. Tunda yake shi annabi ya san mai tambayan mala'ika Jibril ne. Wato ni da kai duk ba wanda ya sani. To shi mala'ika Jibril ya ce to fa akhbirni an amaratiha. Amarat ai alamat kenan. Ba ni labari game da alamominta. Yanzu ka ga aka gaya maka, ana sanar da kai alamomi ne don me yasa?
Domin ka shirya.
Don ka shirya. Ka gani yanzu idan aka ce maka alaman kaza da kaza shine kaza, to in ka gani in na guje ne ya ka guje.
Alaman zub da ruwa hadari.
Eh, yawwa. Ka gani yanzu ka ga hadari, hadari sai gudu.
ga hadari,
Ka san baka da lema, baka da mota da zaka shiga, baka da kaza, kaga sai kai gudu ka isa gidanka lafiya lau. In ya so kana gida ruwa ya soma. To shi addinin Musulunci ya zo ya nuna wa mutane, ya karantar da su alamomi ne domin mu shirya. Shi sa da wani manzo mutum ya zo ya tambayi manzon Allah, ya ce manzon Allah, yaushe za a tashi alƙiyama? Manzon Allah ya ce me ka tanada mata?
Tashin ƙiyama ne.
Eh, ka gani? Yanzu idan muka gane ga alamomi, wato ana nufin sai mu yi tanaji. Amma yau za ka samu kaman mu musulman kaman ba mu yadda da tashi alƙiyama in ba ne. In ka ga irin abin da ake yi a social media, irin yadda matanmu suke wato taɓarɓarewa. Mata, ka ji wai matan TikTok yau.
Har ƙungiya suke da ita.
Da yawa ga matan musulmai suna batsa, suna abin da suka ga dama a cikin social media. Ka samu ga ba ga bazawaran ba, ga 'yan matan ba, ga matan auren ba ma, duk gashi an shiga an lalace a cikin wannan social media. Yau waya ya zama mana wato wani abu na mun ɗauke shi kamar abin lalacewa ne. A harin a waya muna ƙaruwa. Yanzu akwai wasu wa'azuzzukan da za mu saurara a cikin waya. Za mu samu ko mu kalli jana'iza da ko ba mu halatta ba, za a turo mana, za mu gani. Kamar da muka ga jana'izan babban malamin mu nan, Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kansa da rahama. To kaga waya akwai amfani, muna sauraron wa'azuzzuka irin na su Dr. Abdallah Gadon Kaya, irin na su Dr. Mansur, irin na su
manyan malamai dai.
Duk manyan malaman nan muna sauraron wa'azuzzukansu. Kaga ba mu isa, ba mu je Kano ba, ba mu je Bauchi ba, ba mu je Sokoto ba, amma ga mu nan a nan kuma muna sauraron wa'azinsu kai tsaye ma, live ma muna iya saurara. To ka gani, amma yau waya bai zama mana don haka ba. Waya zama mana ka ga an ce maka ga wannan mata an kama ta a waya, ga wannan shi ma namijin nan an kama shi da wata a waya sun yi kaza, ga wannan an saki bidiyon wane da wa, ya zama mana kamar yanzu ba ma tunanin alƙiyaman nan fa, kamar babu shi ne. To ka gani wannan, to Allah ya nuna mana, ya karantar da mu, ya turo mana manzo domin manzo ya zo ya karantar da mu, mu gane cewa wa Allah. Sannan bayan mun gane wane ne Allah, mu gane Allah nan kuma za mu zo mu tarar da shi. Kuma Allah yana jiran mu a madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah na jiran kowa a nan. Na'am. Kuma kowa ya sani. Amma yanzu Muna ɗauka kaman ba gaskiya ba ne, muna abin da muka ga dama. To shi sa shari'ar Musulunci ya zo karantar da mu alamomi. Yanzu da mala'ika Jibril ya tambayi Manzon Allah alamomi, shi Manzon Allah ya fara gaya mishi na farko, yake ce mishi an talidal amata rabbataha, a wani ruwaya rabbaha, wato baiwa, kuyanga wanda aka dinga samun su a da a gurin yaƙi na Musulunci, aka kamo wayannan bayi aka kawo su, aka raba da wayannan mujahidai, wayannan bayin da aka samu kuyangu. To dama shari'ar Musulunci ya baka dama kana iya saduwa da ita a matsayin kamar matarka. Shi sallah ce walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, shallati aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ka gani, illa ma malakat ayman, abin da hannunsu ya mallakar musu. Mallaka kuma dama ta hanya biyu ake samu. Ko a zamanin Manzon Allah, a zamanin da ana samun hannunka ya mallaka maka ta saya, tunda yake a da ana iya tafiya kasuwa a sayi bayi ma. Na gane, a je a sayi. To kuma hannunka na iya mallaka maka lokacin da aka kira jihadi, kuka je kuka yi jihadi, kuka samu fursunonin yaƙi, aka raba muku wa'annan kuyangun in. To idan mutum yana da kuyanga ya sadu da ita har ta samu ciki ta haihu, to ‘yar in ba baiwa ba ne, ‘yar in ‘yarsa ce, ‘yar in kuma a wannan lokacin ko ɗan in a wannan lokacin shi yake shugabantan kuma uwansa.
Na'am, shi ‘yantacce ne.
Da baban zai mutu, shi ne yanzu a matsayin shugaba akan uwan. Da uwan na da bayi a gidan, to da uwan da sauran bayin duk shi yake mallakansu.
Na'am.
To sai dai intar da uwan. Zai iya ce mama na intar da ke, ke ba baiwa ne yau a gidan, yau ke ma kin zama ɗaya a gidan nan.
Na'am.
To yana tafiya. Amma a dokan shari'ar Musulunci in baba ya rasu a lokacin shine magajin baba.
Na'am.
To magajin baba kuma bayi ma duk na baban ne, kuma bayin sun zama nasa.
Na'am.
Yanda bawa da matansa duk 'ya'yan da suka haifi kuma Na mai gidan ne.
nashi ne.
Ka gane ba?
Na'am.
Haka shari'ar Musulunci ya tsara. To manzo Allah yake cewa daga cikin wato alaman tashi alƙiyama idan aka samu futuhat, wato buɗi, aka yi jihadi, aka samu kuyangu, to za a samu dewa sun haihu da wayannan kuyangun in wayannan kuyangun kuma sun haifi 'ya'yan da su suka zo daga baya suke shugabantansu. To wannan manzo Allah ya ce shi ma wannan yana daga cikin alaman tashi alƙiyama.
Na'am.
Wani fasara kuma da wayansu malamai suka yi, suke cewa shine wato ba kuyangun ba, a samu a wannan zamani iyaye da ba su iya yi ma 'ya'yansu magana.
Tarbiya.
A'a, magana.
Kamar ya magana?
Magana shine cewa yanzu 'ya ta zamo ita take ba da kuɗin cefane ma gida.
Wato ba za su iya hana Yi na yi bari na bari ba.
Ba za su iya hana ta ba. Yi na yi bari na yi ba, saboda me? Saboda wani matsayin da take da shi. Yanzu musamman misali a ce 'yarsu ita take ɗaukan hidiman gidan,
ita ta ɗauki nauyinsu.
Ta ɗauki nauyinsu. To ka ko tana barna ba za su iya ba. Da za ta je ta dawo 12 dare, ba za su iya ce mata ina kike ba. Za ta ce menene kaza kaza kaza, ta yi musu tsawa. Kuma sun san da safe ta za ta kawo shayi a sha. Ko kuma ɗa da zai dinga iyayensa ba za su iya masa magana ba, saboda ganin girmansa shi yake ɗaukan yanayin gida. Yanzu akwai gidan da za ka samu a 'yan uwa akwai wanda in yayi magana ko iyayen ba su iya magana. To ka gani, Yau in ya faɗa ta zauna, ko bai da gaskiya, da shi da 'yan uwansa, iyayen dole su bi bayansa.
in ya faɗa ta zauna.
Saboda me sa? Yake shine shi yake ɗauko, shi yake ba yake ciyar da su, shi yake ɗaukan nauyin rashin lafiyansu a gidan. To ka gani, to wasu malamai suka ce wannan hadisi yana nufin wannan. Daga lokacin da aka samu yara su suke da magana a gida, A samu yaro yana da magana gida, iyaye ba su da abin cewa. To wannan daga wannan lokacin to wasu malamai suka ce wannan hadisi ya tabbata.
Na'am.
Sannan manzon Allah ya ci gaba ya ce wa an tara al-hufata urata al'alata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Manzo Allah ya ce ga wani alama kuma zan gaya maka ka ji. Lokacin da zaka ga mutanen da suke yawo wato ba takalmi a kafansu.
Kamar ya?
Suna yawo haka nan, da sun san takalmi ne, haka suke yawo kafa banza yanzu. Sannan kuma manzo Allah ya ce zaka same su ara, ba su da kaya isasshe, kayan da suke da shi bai ishe su ba. Sannan kuma za ka same su ala, talakoki ne. Sannan kuma ri'a sha, masu kiwon awaki. Da muke karatu shi muna tsangwama tsakaninmu, shi muna tsokanan Fulani. Muka ce barista wannan Fulani ne. Muka ce to ai ku ne Fulani ko manzo Allah ya ce muna tsokanan almajiran uwanmu. Sai mu ce ai ku manzo Allah ya ce ku ne kuke kiwon awaki, kuma ku ne 'yan daji. Yawa manzo Allah ya ce to daga ran da kaga hakan nan ya faru. Sannan manzo Allah ya ce me? Ya ce za ka same su ya tatawaluna fil bunyan, suna ɗaga gina gidaje, bene. Yanzu ka gani wannan alama ya tabbata. In ka zo ka samu a birni, sai ka samu Duk 'yan ƙauye su suke In ka ga wani bene mai tsayi, ka ce ka wannan nawa, sai a ce maka ya zo daga wani ƙasa, kuma ma ɗan ƙauye ne, ƙauyen man da ya zo Ruwan sha ma da kyar ake shan ruwa.
duk 'yan ƙauye ne. Su ne suke gina. ma ɗan ƙauye.
Kalle shi yau gashi shi ya ɗaga bene mai hawa huɗu, biyar, shida. Wani za ka samu iyayensa can ƙauyen kiwon raƙuma suke yi mabinsu, ba su taɓa zama a gidan bene ba ma. Yau gashi ya zo ya ɗaga bene. To manzo Allah ce daga kun so maganin irin abu hakan nan, to alama ne, yana daga cikin alama na tashin alkiyama. Don hakan nan shi ya zamanto wato yana daga cikin wato abinda in ka lura yana daga cikin alaman tashin alkiyama kenan. To anan manzon Allah ya ambata masa wato alamomi guda biyu anan. Su ne me? Su ne kamar da muka ce idan aka ga lokacin da yara suka kangare ma iyayensu, suna ba su doka a gida kuma ba iya yi musu magana, wannan shi ma alama ne tashi alƙiyama. Lokacin da kaga 'yan ƙauye ga sunan irin kamar Larabawa a da, yanzu in ka samu mutanen Dubai, in ka samu mutanen Dubai da za ka koma shekara 100 baya ko shekara 50 ko 60 baya, ya Dubai yake? Malam, Dubai za ka samu kiwon raƙuma kawai suke abinsu. Suna kiwon raƙuma ne kawai, ba komai a nan she sahara.
Yanzu kuma an ci gaba.
Malam, yau Dubai ko Turawa na zuwa wani abu sai dai su gani a Dubai, su je su ba da labari a ƙasansu. Yau babban benen duniya a ina yake? A Dubai yake, shine Burj Khalifa. Shine babban benen duniya. Kaga Dubai yake. Kaga wannan shi ma alaman tashi alkiyama ne.
A yi gine-gine kamar sun taɓo sararin samaniya.
Suna ginin da aka yi na Burj Khalifa, har hazo ƙarshen benen hazo na wucewa ta kai ai.
Na'am.
Malam, ba ƙaramin gini aka yi ba. Wato bene ne wanda duk inda kake a Dubai za ka gan shi.
Na'am.
To kaga wannan ga maganar manzon Allah ya tabbata kenan. A kuma ka duba kakanan wanda suka yi wannan benen in, raƙuma suke bi kawai.
Na'am.
Daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan suke bin raƙuma. To Kaga wannan yana tabbatar mana da hadisin manzon Allah, yana nuna mana cewa manzon Allah maganansa gaskiya ne. Shi ma wato labarin da yake bayarwa, labarin shi mai gaskiya ne, kuma labarinsa abin gaskatawa ne, sadiqul masduq ne. To sannan akwai wayansu hadisai kuma da manzon Allah ya faffaɗi wayansu alamomi na tashin alƙiyama. Na'am. Kaman daga cikinsu manzon Allah yake cewa daga cikin alamomin tashin alƙiyama za a samu wato yaƙi, yaƙi zai yawa.
Na'am.
Kashe-kashe zai yawa.
Zub da jini.
Eh.
Na'am.
To yau kalli kaga yaƙuƙuwan da ake yi a duniya. A ko'ina, a ƙasan Turai ana yaƙi, a Afirka ana yaƙi, a Asiya ana yaƙi. Ba inda ba yaƙi yanzu haka a duniya, yaƙi yayi yawa. To manzo Allah yake cewa idan kuka ga yaƙi, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wannan, har wanda aka kashe ma bai san me yasa aka kashe shi ba.
Na'am.
To manzo Allah ya ce wannan shi ma yana daga cikin alama ta tashi alƙiyama.
Na'am.
Sannan manzo Allah yake cewa daga cikin alamomin tashi alƙiyama akwai taqarubu zaman. Shine wato zamani zai dinga kusa.
Na'am.
Yanzu kaga shekara kaman wata ɗaya ne.
Haka.
Yanzu kaman ba jiya jiya muka shiga shekara 2023 nan ba. Ai kaman jiya muka shiga ai. Amma yau ga mu muna tafiya wata na nawa?
9 ko 10.
Muna tafiya kusan wata na 9, za mu shiga wata na 10. Ko mun shiga?
Wannan wata na 9 ya ma ƙare ai.
Ko? Eh, tun da yake A yau dai 29 dai.
Gobe ne ina ga ko? Yau ne.
Muna da ɗan kwana ɗaya ko biyu. Eh, gashi. Yanzu in mun shiga wata na 10, wata nawa ne zai saura?
2.
2. Kaman jiya jiya muka shiga. To manzo Allah ya ce idan ƙarshen zamani yayi, daga cikin alamar tashar kiyama za a dinga samun taqarubuz zaman. Zamani zai dinga kusa. Wallahi kuma haka ne. Yanzu idan in nayi appointment da kai, "Ah, barista, wallahi zan baka abu bayan sati 2." Kaman ƙittawan ido ne zaka zo zaka ce min gashi.
Sati 2 yayi.
Sati 2 yayi. Eh, sati 2 yayi. Malam, manzo Allah ya ce zaka samu shekara na tafiya kaman wata. Wata na tafiya kaman sati. Yanzu wai don a ce maka, mutum ya ce maka ai aure na ƙarshen wata ne. A ina? Sai ka ji kawai an ce maka wai gobe za a ɗaura aure. Ka ce eh, ina, wata ya riga ya ƙare. Sannan sati zai zama kaman yini ɗaya.
Yini zai zama kaman awa.
Yanzu kaman ba yaushe na ganka ba satin can a zaune, muka ce sati mai zuwa za mu yi shiri, yau gashi.
Haka.
Ga satin ya juyo. To wannan yana daga cikin alama na tashin alƙiyama. Shine zamani zai dinga kusa. Yanzu mutum, yanzu ana baka labarin ai wane ya rasu. In ka ce to yaushe ya rasu, ya ce maka yau shekara 2. A'a, sai ka ce shekara 2. Wani kana ɗauka cewa wai satin can ya rasu, shi ka tambaya sai ce maka yau satinsa 3 da rasuwa. Ka ce sati 3? Sai ce maka akwai yaron da aka haife shi a danginka. Yanzu sai kana tambaya, ai wannan yanzu watansa nawa? Sai ce ai watansa 7. Ka ce eh. To hakan da manzo Allah ya faɗi, taqarubu zaman, zamani zai kusa. Sannan yana daga cikin alaman tashin alƙiyama, za a dinga haihuwan 'ya'ya mata fiye da 'ya'ya maza.
Madalla, tambayan dama da nake so ma kenan, domin malamai da yawa suna cewa yawaita haihuwan 'ya'ya mata ma yana daga cikin
Yawaita haihuwan 'ya'ya mata daga cikin alaman tashin alƙiyama. Manzo Allah ya ce har za a iya gwada mata 50 ga namiji ɗaya.
Wato namiji ɗaya zai zama responsibility ɗin.
A'a, da za a iya auren masa.
Misali, namiji ɗaya zai iya ɗaukar responsibility ɗin mata
50. To yau da za ka je ko nan, ka je nan asibiti, asibitin Bawunawa a nan Kadere, ka je ka tambayi yau, ka ce ai maka resansil Na watan, na satin nan.
Na watan nan.
Ka ce daga juma'an can zuwa juma'an nan, don Allah haihuwa nawa kuka ƙarfa?
Yara nawa aka
In suka ce maka mun ƙarfi haihuwa bakwai ko takwas ko tara ko 10, ka ce 'ya'ya nawa kuka ƙarfi mata, za ka ji.
Maza nawa, mata?
Maza nawa kuka ɗauka? Sai ka ji an lissafa maka kusan mata bakwai tukun aka haifi maza uku.
A 10. Haka ne.
To kaga wannan duk yana daga cikin alamun tashi. Yau kalli ma akwai ƙasashe da yawa da idan aka ƙirga al'ummansu sai a ce maka idan suna nan miliyan 7 ne, to za a iya ware maka kamar miliyan 4 ne mata cikin al'ummansu. To kaga wannan yana daga cikin alaman tashi alƙiyama.
Haka ne.
Sannan daga cikin alamun tashi alƙiyama, manzo Allah ya ce amana za ta yi wuya.
Babban abu kenan.
Eh. Kaga yanzu kuɗi tunani ake wa za ba da wa kuɗi ya
Masu gidan rana.
Tunani ake yi. Manzo Allah ya ce har za dinga ce wane fa shi ne. Kaga yanzu zai zama kaman wane, wane shi ne, shi za a iya ba da wa. Ka gani shi ma wannan kaga amana ya kaɗan. Yanzu mutum ya ce ga kuɗi riƙe, to sai Allah. Kai bashi ma mutane yanzu ba su biya, ballantana kuɗi.
Haka ne.
Yanzu dan ka ba da mutum bashi, Gara ka ce masa ungo kyauta jaka 5.
Gwanda ka bashi kyauta.
In ya ce ba ni bashi jaka 10, ka ce ga jaka 5 kyauta, ko ga jaka 2 kyauta.
Shikenan.
Saboda bashin da za ka yi na zai jawo muku matsala babba. Wani ma zai jawo muku rashin ya daina gaishe ka.
Haka ne.
In ya ganka ya ɓoye. To ka gani ba, to wannan ya sa wato kaga amana zai yi wuya. Amana zai yi wuya.
Na'am.
Sannan kuma yana daga cikin alamun tashin alƙiyama. Kaga wanda muke faɗan nan, shi muna faɗan ƙanana ne fa. Ƙanana ƙananan alamomi ne. Yawwa.
To, madalla, yanzu kamin mu shiga manyan, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan maudu'i da muke tattauna na alamomin tashin alƙiyama, wa'anda a gaskiya akwai alamomin ɗin da yawa a hali yanzu, yanda malam yake bayyanawa, yanda suke bayyana. To, insha Allah, Adamu Sado, idan akwai tambayan masu kallo da sauraro, ka iya saka mana mu ji, malam ya ba su amsa a taƙaice kamin ya shiga babi na biyu, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farisa, an wuni lafiya? Ya ayyuka? Masha Allah, duk kuna lafiya? Ya kyau, madalla, gaishe mun da malam. Ina yi wa malam gaisuwa.
Yawwa.
Da sauran jama'an ku gaba ɗaya. Ina yi muku fatan alkhairi. Madalla, assalamu alaikum.
Madalla, wannan Haruna daga Maiduguri ko?
Masha Allah.
Madalla, Borno State, mun gode. To, Adamu Sado, idan wani ya zo kawai ka iya saka ba. Madalla, ka iya shiga manyan ɗin domin a hali yanzu manyan ma sun fara bayyana.
Na'am. To, akwai ƙananan da har yanzu ba su ƙare ba.
To.
Na'am.
Za ka ƙarasar da su?
Eh.
To.
To, manzo Allah kuma cikin wasu daga cikin dai abin da manzon Allah ya faɗi, yake cewa Allah ba zai ƙwace wannan, wato ita ilimin nan ba, shine ta ɗauke littafin a hannun mutane ko da abin nan, amma shine ta ɗauke maluma na al'umma.
Na'am.
Ka gani? To yanzu kaga yana daga cikin alama tashin alƙiyama mutuwan malamai da muke gani. Yanzu malamai, manzo Allah ya ce idan malamai suka tafi, zai zo ya saura me? Zai saura jahilai. Su ne za su saura, su za su dinga kuma ba da fatawa. Su ɓatar, su ɓatar kuma su ma su ɓatar, ɓatattu ne kuma su ɓatar. Ka gani?
A ɓace, dama a ɓace suke.
Yawwa, kuma za su zo su ma su ɓatar da mutane. To wannan yana daga cikin shi ma alaman tashin alƙiyama.
Na'am.
Don hakan nan Wato idan muka shiga yanzu cikin wato manyan alamomin in kai dai kuma daga ciki dai kaɗan dai daga cikin alamomin tashi alƙiyama in akwai bayyanan zina. Zina zai bayyana.
Fasad.
Eh, fasadi zai yawa bayan ƙasa. Manzo Allah ya ce zaka ga mutane suna lalata a bakin hanya, mutane ma na wucewa ba su damu ba ma. Yanzu kamar inda kake gani a cikin gari.
Ga su can a kasuwar ku.
Wannan kaje sai dai baka yi yawo a cikin gari ba.
Ta ɓangaren ku Ta ɓangaren kasuwar ku.
A ɓangaren kasuwar mu na cikin garin nan, sai dai a ce ma isha bai yi ba.
Eh, haka.
Za ka samu ga suna a titi, kuma ba inda suke tafiya Sai a waje suke wannan lalatan in.
A baje.
To kaga wannan duk alaman tashi alƙiyama. Manzo Allah ya ce za a dinga wuce ana kallon mutane suna lalata kamar dabbobi.
Kuma wasu musulmai ne ma za ka gani.
Duk ga sunan suna nan da musulman da arna duk. Wayansu dai mafi yawanci za ka samu wasu da ƙauye suke zuwa, kuma wai suna tura ma iyayensu wai me?
Kuɗi.
Suna tura ma iyayensu kuɗi. Yawwa.
Suna ci da iyayen.
Eh, wai suna ci da iyayen in. Za su ce maka, ka san me na bari a baya? Ka san wa na bari? Ka san me na bari a bayan mu? Na'am. To wannan kaɗan kenan daga cikin wato ƙananan alamomin tashi alƙiyama. Sai daga ciki yanzu za mu shiga manyan alamomin tashin alƙiyama. Wato manyan alamomin tashi alƙiyama, da farko muna da Dajjal, shine Bahaushe yake ce Jujal.
Dujal.
Eh, Dajjal kenan. Kaga Dajjal zai zo. Dajjal nan da zai zo, gashi nan zai ce shi ma Allah ne.
To kamin ya zo fa, ko wa'annan duk sai mun ga wa'annan tukunna shi ya zo?
Eh, dama alamomin ƙananan alamomi in suna zuwa, suna zuwa suna tafiya.
Shi zuwan ƙarshe zai iya. Babu wani babba da zai zo kamin Dujjal?
Eh, to babban in a cikin hadisi wanda Annabi ya fara ambata shine Dajjal, kamar da ya zo a cikin hadisin Huzaifa, wannan da manzo Allah yake cewa, wato Annabi sallallahu alaihi ya ce alaman wato kiyama ba za ta tashi ba face wato wa'annan sun abubuwan ayoyin nan sun bayyana. Daga cikin manzon Allah ya ambaci Dajjal. Eh, Dajjal in ya zo, zai zo da a fiskansa gashi nan ma a rubuce fa kafara fa, kafuri, amma duk da haka akwai wanda za su bi shi.
A goshinsa.
A goshinsa. Gashi da ido ɗaya yake, ba shi da ɗaya idon in kuma zai nuna maka cewa wuta da aljanna nasa ne.
Akwai wani taro da aka yi kwanan nan a wata babbar ƙasa ta duniya, akwai wani shugaban ƙasan duniya ya bayyana da ido ɗaya, ka gan shi? Ya bayyana da ido ɗaya. Ido ɗaya a liƙe, ido shi ɗaya bayyane.
A wannan abin wannan ne.
Amma shi matsala ne ya samu a ido.
Shugaban abin nan ne na Yawwa.
Ba sai mun kira sunan shi ba. Eh, amma shi an ce matsala ne, wato da ka faɗa hakan ne sai na tuna da shi.
A matsala ne.
Eh, sai na tuna da hakan din, domin ido ɗaya a liƙe, ɗaya a bayyane.
Matsala ne. Ana saka wannan abin, likita suna bayar da mutum wannan abin. A likita ke bayarwa, asibiti ake bayarwa. Ana sakawa idan mutum na da matsala ido ɗaya. Yawwa.
Shi hatsari ya samu.
Shi Dajjal zai zo da ido ma ɗaya. Kuma gashi a goshinsa yana rubuce kafara. Kuma zai zo da rigunansa ma a yayyage kaman gayi zai zo. Yawwa. Kuma zai zo da mawaƙa da kaɗe-kaɗe. Shi sa da muke da yara, idan irin 'yan abele suna wuce wannan suna kaɗa ganga, in kuka yi gudu za ku je ku leƙa, sai ta in dujal ma ya zo aka za ku bi shi. Sai iyaye suna gaya mana wannan. To haka dujal zai zo da kaɗe-kaɗe. Aka ce zai shiga ko'ina a duniya, zai yawo yana yaɗa iskancinsa. Shi dai Maka da Madina ba zai iya shiga ba.
ba zai shiga
In ya zo zai shiga dai ga mala'iku suna tsare da mun. Amma ya tsaya nan kuma ya yi kira, Manzo Allah ya ce munafukai da Za su fito su bi shi.
za su fito su bi shi.
Mutanen ƙwarai ne za su saura kawai. Amma shi bai zai iya shiga Makka da Madina ba. Allah zai kare wannan lokacin Makka da Madina.
To wace bishiya ce aka ce za ta ɓoye shi ne ko me? Akwai wani ƙaunin da na taɓa ji, wace bishiya ce?
A'a, Wannan ba na Dujjal ba ne. Wannan lokacin da musulmai za su yi ƙarfi su je su ƙwace masallacin Maqdis. Su shigo. Yahudawa ne suna gudu ko sun ɓoye bayan dutse, manzo Allah ya ce sai dutsen ya yi magana. Sai dai wata bishiya da manzo Allah ya ambace ta, garka. Ya ce ita ce za ta ɓoye Yahuda. In sun ɓoye bayan ta ba ta yi magana ba, amma ko ya ba Yahudi ya je ya ɓoye bayan dutse, dutsen zai ce ya musulmi zo ka ga ba Yahudi a bayana. Amma wancan bishiyan ita ce munafukan bishiya, manzo Allah ya ce in suka ɓoye ba za ta yi magana ba.
Ita ce aka ce ba yadda wa musulmi ya sa ta a gida ba ko?
Na'am. To kaga wannan bai shafi Jujal ba. Jujal shi zai yawo ne ya ja mutane. Amma manzo Allah ya ce ko wanda zai ce mishi kai wa, ya ce kai Jujal ne. Manzo Allah ya ce wannan Jujal zai sare shi, zai raba shi tsakiya da adda. Amma in ka yadda haka shine shahada, shine aljanna. In ka ƙi yadda kuma ka bi shi, wuta zai kai ka. Yawwa, saboda zai nuna maka cewa kai har saukar da ruwa manzo Allah ya ce zai iya yi. Zai je ma makabarta ya yi da mutane haka rufa ido, ya ce da wani tashi, kaga mutum ya tashi.
Shi Dujjal ɗin.
Juje ya masa magana ya ce kwanta, ya kwanta.
Wato da haka zai yaudari mutane su bi shi.
Shubuha zai zo da shi mai ƙarfi.
Rufa ido.
In kana jin shubuha, to ga babban shubuha kenan. Wato rikitarwa.
Na'am, rikita ƙwaƙwalwar musulmai.
Shi mai imani, shi wanda Allah ya kare shi kawai. Su ne za su ce ƙarya kake, kuma in ka faɗa haka zai sare ka. Kaga shi da imani. To bayan Jujal kaga za samu saukowan Annabi Isa. Aka ce Annabi Isa su za su sauko, sannan Mahadi zai fito. Mahadin nan shine wato manzo Allah ya ce sunan babansa zai dace da sunan babana. Za a haife shi da sunan babansa a lokacin zai fito Abdullah. Kuma zai fito a famin Hassan, zuriyan Annabi. Su kuma 'yan Shi'a suka ce zai fito a famin Hussein. Su kuma 'yan Shi'a mahajinsu daban da mahajin da duniya suke jira. Suna su mahajin wai ya fito ya ɓoye kuma.
Ya fito ya ɓoye.
Eh, shi suke kira al-ghaibul muntazir, wai ɓoyayye wanda ake jiran shi. Wannan ƙarya ne, ina ya fito? Ina kuma ya ɓoye?
Shine Bahaushe yake cewa har sai Mahadi ya bayyana.
Yawwa.
Wani karin Hausa, eh.
Har sai Mahadi ya bayyana. Yawwa, to ka gani zuwan Mahadi shi ma yana daga cikin tashar kiyama. Imam ne, shugaba ne.
Shi kuma mai wani aiki zai yi shi?
Eh, zai taya Annabi Isa gurin a tsayar da adalci.
Wato shi zai biyo bayan Annabi Isa ne.
A bayan ƙasa. Annabi Isa zai zo, za su yaƙi wannan Dajjal ɗin. Kuma Annabi Isa zai karya cross, kashe su aladun nan. A tsayar da shari'a. Yani ba tare da kasancewa an samu wasu musulman da ba su yadda da zuwa
Duka a wannan duniya ce wannan abun zai faru.
Duk wannan, to shi sa wayannan in suka zo, to ba za su tsaya ba. Shi sa manzo Allah ya ce ma ba za yi tashi alƙiyama ba da mutanen ƙwarai. Ba muna son tsawon mutane son su rayu sosai ba. To kada ka yadda ma Allah ya saka kai irin wannan lokacin. Manzo Allah ya ce kiyama za ta tashi akan ashararrun mutane ne. Wato duniya ya lalace a lokacin.
Ba mutanen ƙwarai sun tafi.
Sun tafi.
Amma a wannan duniya za a yi shi.
Eh, mutanen ƙwarai sun tafi. Ai ƙarshe abin da zai bayyana shine hayaƙi, wuta da za ta kora duk mutane su tafi har inda za a yi tashi alkiyama, ardul mahshar kenan. Ka gani? To Annabi Isa zai zo, zai bi shari'ar Annabi Muhammad ne, bai zai zo da shari'ansa ba.
Zai bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zai bi tsarin manzon Allah wanda ya zo ya samu, wannan zai bi. Alkur'ani zai bi da hadisi na manzon Allah. Zai rayu tsawon wani lokaci. Wani malamai suka ce kusan shekara 40 zai rayu, wani suka ce kusan shekara nawa. Kamar da ya zo da cikin bayanai da dama. Sannan Allah ya ɗauki ransa. Ka san Nabi Isa bai rasu ba. Daga cikin annabawan da Allah ya ajiye su yanzu haka suna raye, A sama akwai Annabi Isa.
Na'am.
Dama Annabi Isa Allah ɗauke shi yayi. Sannan za a dawo da shi ya cika rayuwansa, sannan ya rasu. Shine amma daga ciki akwai musulman da ba su yadda ba Annabi Isa zai dawo. Ni na ga wani har ma mun ɗan yi jayayya da shi. Eh, in kuka ce Annabi Isa zai dawo, to a matsayin me zai dawo? Na ce ba zai dawo amma ba matsayin sa na annabi ba. Yawwa.
Yanzu bayan ya tafi sai me zai faru?
Yanzu sannan Yajuju wa Majuju za su zo su ma. Eh, wayansu ƙabilu ne, sun fi kowa yawa su kuma ƙabilu guda biyu sun taɓa zuwa a wani zamanin da ya wuce. Sannan in ka jana maganin Zulƙarnaini, Allah ya saka aka yi bene, aka tare su can bayan duniya, suka zauna can.
Zulkarnaini.
To kullum benen in suna kusa da su buɗe shi su shigo. In suka shigo kuma ba inda ba za su iya shiga ba.
Yajuju wa Majuju.
Eh. Hatta iza futiha Yajuju wa Majuju wa hum min kulli hadabin yansilu.
Na'am.
Duk wani tsaunuka suna iya hawa, kuma komai za su iya ci. In suka wuce kamar ba kaga ruwan kaga gada ruwan Vuri ba. To in suka wuce ta nan, manzo Allah ya ce she mutum ya wuce ya ce an taba ruwa ya taba fice ta nan kuwa.
Na'am.
Shanyewa za su yi.
Su shanye ruwan su wuce.
Shanyewa za su yi suka wuce ta nan. Ruwan da ka gani tekun nan guda yawa ne da su, kuma komai suka gani za su iya cinyewa kawai. To su ma za su zo hakan nan. Allah ya magana kansu. Na gane ba, hatta iza futiha Yajuju wa Majuj.
Na'am.
Sannan daga ciki akwai wato rana. Yanzu rana yana fita, ina yake fita? Rana yana fita ta gabas.
Ya faɗi ta yamma.
Ya faɗi ta yamma. To idan kiyama ya kusa, daga cikin manyan alamun tashar kiyama shine mai rana zai fito nan Ta yamma.
ta yamma. Ya faɗi ta gabas.
Ya faɗi ta gabas. Wannan to daga wannan lokacin ko ka tuba Allah ba zai ƙarfi tubanka ba.
In mutum yana kan ɓarna.
Shine manzo Allah ya faɗa wani hadisi. Manzo Allah yake cewa tuba ba za ta yanke ba har sai lokacin da rana ya fito
daga yamma ya faɗi gabas.
Daga wannan lokacin Allah ya daina ƙarfin tuba. To yanzu manzo Allah ya ce kowa ya yi ƙoƙari ya tuba yanzu. Eh, ku tuba yanzu Kafin wannan lokacin ya zo.
kamin wannan lokacin.
Kaga in ta zo babban tashin alamar tashin alƙiyama ne, babu shi kuma babu wani batun abin nan Allah ya ƙarfi tuba. Sannan bayan haka akwai ƙarshen alaman da za ta zo na tashin alƙiyama, shine wani wuta da za ta fito ta Yaman. Yaman.
Ƙasar Yaman.
Eh, ƙasan Yaman. Manzo Allah ya ce idan wannan wutan ta fito, tutradun nasu ila mahsharihim, ardul mahshar kenan. Ruwan ne za ta, wutan ne za ta kasa mutane. Yanzu kama ce zaki in ya bazamo kowa haka zaka ga ya ɗauka. Eh, aka ce abinda kaga ya koro bera daga raminsa ya fi ya fara wuta, to ya fi wutan bala'i zafi.
daga rami, ya faɗa wuta, Na'am.
To wannan in wutan ya taso to za ta kaɗa mutane, za su tafi inda za a zo a haɗu, sha zo a yi busan ƙaho, nan kowa ya mutu.
Wanda suke a okay.
Eh, wanda suka je suka tsayan nan su ma nan za su mutu.
Wanda suke a rami.
Ai mutuwa shi kowa ya ɗanɗana, ba za yi kiyama ba baka mutu ba.
To bayan sun mutu kuma wanda suka mutu tun da wanda suke a rami
To in aka yi busan na biyu, summa iza nufikha fi fa iza hum qiyamun yanzurun.
Yanzurun, wanda suke a dama za su tashi.
Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. To wannan lokacin ne in aka yi busa na biyu, duk na kaburruka, duk wanda ya mutu daga zamanin Annabi Adamu zai fito. Dama manzo Allah ya ce in ka mutu ko an sa ka kabari, bayan shekara 1, 2, 3, 4, 5, ƙasa ta cinye ka, amma akwai ƙashin da zai saura, ƙasa ba za ta iya cinye wannan ƙashin ba. Wannan ƙashin manzo Allah ya ce yana kusan kwankwason ɗan adam. Daga wannan ƙashin ɗan adam zai kuma fitowa, Allah zai tada mutane.
Haka za su zo yanzu a nan za a yi tashi alkiyama. Bayan Allah ya saka an yi wata iska, iska ta zo ta wani wuta, wani ruwa ya zo ya wanke duniya. Yanzu komai ya rikirkice, komai duwatsu duk sun riga sun rushe, wanda idan ka tsaya daga nan za ka iya hango Faransa. Babu wani dutse kuma. Ba wani bene, ba wani abin da za ka iya wani zai hana ka ganin abu.
Yasa wani yanzu idan ta yi mai zafi sai ya ce inda ƙahon kiyama hannunsa yake sai ya busa kowa ma.
Wani malami ya ce hasada ne.
Kowa ma ya tafi.
Hasada ne don bai da komai. Amma da yana da kuɗi yana jin daɗin duniya ba zai yi wannan tunanin ba.
Ai in kaga duk wanda ya faɗi haka ka san ta Ta ɓaci ne.
Hasada ne. Ta ɓaci masa ne. Rayuwa ya ɓaci masa ne. Amma ba haka ba, yana cikin walwala, yana cikin hawa jirgin sama, yana shakatawa da abin nan, ba zai yi wannan tunanin ba. Ina kai masa ma wa'azin mutuwa, zai ce, "Kai malam, don Allah, kai baka da wani wa'azi ne?"
Kullum dai mutuwa.
Malam, canja wa'azin kan nan mana. Wannan mutuwa, mutuwa, mutuwa. Don kaji mutum na ce maka wai da ƙaho na hannunsa zai busa. Wannan akwai hasada tattare da shi.
To, malam, mun zo ƙarshen shiri.
To, insha Allah.
Bayanin ka na ƙarshe, domin ka yi haƙuri hakan nan, kar ka buso mana shi.
To, insha Allah dai abin da muke faɗa shine cewa mu ji tsoron Allah, mu sani cewa ita duniyan nan ba mu zo zama a cikinta ba. Yanda kullum muke ɗaukan mutane, 'yan uwanmu, abokananmu, mu ɗauke su, mu kai su, a binne su a gabanmu, a yi addu'a, a taso. Jiya mun gani, yau mun gani, to gobe mu ne.
Yau ma a Ittihad mun ga an yi sallan jana'iza, kuma bayan an gama sallan jana'iza kuma aka ɗaura aure.
Yawwa, to haka duniya yake tafiya. Haka duniya take tafiya. Yanda wata rana za ka zo ba zato ba tsammani, za ka ji yanda ake ce ana ba da labarin mutuwan wa'yansu, kai ma za a ba da labarin mutuwanka. Kuma ba abin da zai cece mu a cikin kabarinmu nan shine ayyukanmu. Don haka nan mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, mu gane irin fitintunun da yake faruwa a cikin social media yanzu ya yi ƙazanta, matan aure da sauransu, za ka samu ana yaɗa sha'aninsu a cikin social media nan. Wannan wato mu ji tsoron Allah, su sani cewa aure amana ne. Idan kika ci amanan aure, aure wato shi ma zai ci amananki. Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ki. Don hakan nan mu kiyaye dokokin Allah a duk inda muke, ko muna tare ko muna nan mu kaɗai. Kamar da manzo Allah ya ce, "Ittaqullah haisuma kunt." Ka ji tsoron Allah duk inda kake, ko kai kaɗai ne, ka ji tsoron Allah. Kuma mu tashi mu koyi addinin mu, mu karanci addinin mu, kada mu dinga yin abu da ra'ayi, ya zamanto muna yin abu da basira. Wannan addini manzo Allah ya ce, "Ni ina kira zuwa gare ta ala basiratin ana wa man ittaba'ani," da ni da wanda suka bi ni, su zamanto suna yin addini da basira ne. Ba samun basira kuma shi an je makaranta, ga makarantu suna buɗe, muna neman almajirai ma su zo, ba su zuwa. Kada ce wani suka ce ba mu karantarwa, muna karantarwa. Wani lokacin malam ina tashi gurin aiki na Akwa, in zo nan anguwa don in ba da darasi.
A ina makarantar ku take?
Ba zan samu, makarantar mu na nan Ancien Étage, kamar za ka shiga anguwar masallacin Ittihad da kace. To za ka samu ga makarantar mu.
Wajen sabon ginin nan, sabon gidan nan da aka
gina. Gidan gwangwanin nan. Wanda an taɓa gobara nan. Gidan marigayi Alhaji Abba ne. To Allah ya ji kansa da rahama. Wannan aka ba mu gurin muna karantarwa. To za ka samu wani lokaci mu zo karantarwa ma babu almajirai. Wallahi mu tashi mu tafi hakan nan. To Allah kuma ya sani, ka gobe ba za ce ba mu ba da ilimi ba. Mun ba da ilimi gwargwadon abin mu, kuma kullum muna ce mutane su tashi su yi karatu, a yi karatu gwargwadon sani. Saboda in ka je masallaci kana kallo abubuwan da ake yi da jahilci. Mutane, mutum na ra'ayi a masallaci. Yana nuna gadara, halin abu yake da ra'ayi da ba da ilimi ba, da rashin sani. Kaga mutum ya zo ya samu masallaci bai cika ba, ya kafa sahunsa a waje. Wannan ra'ayi ne. Wallahi. To wannan Allah ya sa mu gane. Sannan na gaida dukkanin 'yan uwana gabaki ɗaya wanda suke saurara mu a gida da waje, duk na gaida su gabaki ɗaya da abokan arziki, duk na gaida su gabaki ɗaya.
Na'am. Madalla. Masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshe wannan shiri. A madadin shi kansa malam muna mashi godiya Da kuma babban mai gida Abdullahi Sadu da kuma Injiniya Adamu Sadu. Ku kasance da mu insha Allah bayan ƙarfe 9:30 da wasu malaman akan wani maudu'in din insha Allah. Ni Barista Haruna nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله.